A zamanin nan na ƙere-ƙeren zamani, wanda ilimi ke tashi daga littattafa zuwa ga kwamfutoci, duk da haka littafi bai gushe ba shi ne mafi alherin abokin zama, kuma malama za su ci gaba da wanzuwa a matsayin magada annabawa har zuwa lokacin da Allah zai gaje ƙasa da waɗanda suke kanta. Daga wannan mahangar ne kuma babban ofishin kulawa da al'amuran masallaci mai alfarma da masallacin Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya yi kwaɗayin isar da saƙon haramai biyu masu alfarma da kuma yaɗa ilimi mai amfani ga adadi mai yawa na musulmai, da kuma ba da gudunmawa wajen hidimtawa wannan al'ummar a kowane zamani da kuma kowane wuri. Katafaren ɗakin karatun haramin Makka ya kasance mafi tsufa a dukkan ƙasashen musulmai, kuma hanya ce mafi kyau daga cikin hanyoyin samun ilimi mai amfani ga al'ummar da aka yi mata wahayi da iqra, wato yi karatu. Tarihin samar da katafaren ɗakin karatu a haramin Makka yana komawa ne tun zamanin Sarki Abdulaziz ɗan Abdulrahman Al Saud, Allah ya daɗaɗa makwancinsa, wanda ya ba da kulawa ta musamman ga ɗakin karatun haramin Makka mai alfarma, inda aka ci gaba da kawo sabbin littattafai, bugaggu da na rubutun hannu, da sauran littattafan da mai bincike ke komawa gare su, da kuma kwamfutoci da na'urorin zamani waɗanda suka sauƙaƙe wa maziyarta ɗakin karatun hanyoyin da za su amfana da ababen da na'urar ta ƙunsa. Wannan hamshaƙin ɗakin karatu a yanzu yana nan a hawa na biyu a aikin da Sarki Fahad, Allah ya masa rahama, ya yi na faɗaɗa masallacin haramin Makka. Faɗin wannan labirare ya kai fiye da mita murabba'i 1,000, kuma ya ƙunshi littafin da ya haura sifili 30,000. Ya kuma ƙunshi sunayen littattafan da suka fi 5,600. Kuma an cike ɗakin karatun da littattafai daban-daban na fannonin ilmuka mabambanta. Kuma wannan ɗakin karatun ya tanadi hidima ta musamman ga nakasassu. Kana akwai ɓangare na musamman na neman ƙarin bayani, da kuma ɓangaren photocopy, da kuma ɓangare na littattafan da ke cikin kwamfuta bugaggu da rubutun hannu, da ajiyayyun karatuttuka na sauti da kuma huɗubobi. Akwai kuma intanet kyauta ga waɗanda suka zo ɗakin karatun. Kuma masu aiki a ɗakin karatun suna taimakawa waɗanda suka ziyarce shi domin ganin sun samu abin da suke nema ta hanyar taya su bincike a cikin kwamfutoci ko kuma ciro littattafa daga kan kantocin da aka keɓance domin ajiye su ta hanyar lambobinsu da aka jejjera, da kuma tsatsara ɗakin karatun da ɓangarorinsa da dukkan abin da labiraren ya ƙunsa domin amfanin masu neman fa'ida ko bincike a kowane lokaci. Suna taimakon gajiyayyu domin su ma su amfana da hidindimun da ake yi a cikin ɗakin karatun. Kuma wannan ɗaki na karatu ya samar da ɓangarorin ilimi masu yawa da manya-manyan littattafa da kuma sababbin littattafan da aka yi aikin tace su, da darussan ilimi da huɗubobin da aka yi a masallatan haramai biyu masu alfarma na Makka da na Madina, haka kuma karatuttukan Alƙur'ani a cikin fayafayen DVD da CD domin masu ziyara su samu kyauta idan suka ziyarci ɗakin karatun. Haka zalika ɗakin karatun ya samar da littattafan addini a cikin harshen Turanci da Faransanci da yaren Urdu da harshen Bangladesh da yaren Indonesiya da Malabari da Swahili da wasu waɗannan domin waɗanda suke magana da harshen da ba na Larabci ba. Kamar yadda cikin falalar Allah aka gama samar da wani tsari na fasahar zamani mai taken Taskar Haramai Biyu, wanda ya ƙunshi darussa da huɗubobi da wallafe-wallafen limaman haramai biyu na tsawon shekaru 50 da suka shuɗe. Har ila yau, ɗakin karatun yana tarbar baƙin da suka zo haramin Makka daga ciki da wajen Saudi Arabia, waɗanda suka zo domin ganewa idanunsu ɓangarorin ɗakin karatun da ababen da ya ƙunsa, kamar ɗakin bincike da littattafan da suke da alaƙa da ilimin shari'a.
Da takaitaccen tarihin maluma da sauran abin da laburaren ya ƙunsa, da sauran abin da ɗakin karatun ya ƙunsa, kamar ɓangaren ɗakin bincike mai amfani da kwamfutoci da ƙididdiga mafi kusa da laburaren ya yi, da kuma ba da damar ganin abin da ɗakin karatun haramin Makka ya fitar na littattafa.